Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Hassan Akkare, da fatan a wani lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Da dama ko ta ya kyau, ina maka fata alheri kamar yadda nake maka na fata. Ubangiji Allah shi mana, Allah shi mana tsaro gaba da baya. Bayan wannan na samo wasu labaru, amma in ni tantance, insha Allah ina haɗa ma dangance da wancan daga inkari kan magana da kai na cewa akwai 'yan ta'adda cikin garin. Dan abin da na samu, labarin da na samu yanzu, an ce daga cikin mutanen Adaran Bukar waɗanda ba su yi gudu ba sun kace za su tsaya su fake gari. Sun hoshe ɗakunan mata aure, sun ɗibi kaya, sun hoshe shaguna, sun ɗibi kaya. To miye matsar su waɗannan malumma na ko 'yan ta'addana? Insha Allah. Dan ni Adaran Bukar ni daga mawagga magana. Adaran Bukar tamu ta gaba da baya. Daga nan na dukkanin lahira Adaran Bukar sun ka tashi daga garin Falali sun koma Adaran Bukar sun ka zauna. Ƴan uwanmu na ƴan kaka guda muke. Hirar gada nika ma akwai ƙauna ubana uwa guda uba guda can. Akwai ƙauna uwata uwa guda uba guda. Akwai ɗiyata ɗiyayyata. Su sauran al'umma gama gari su a bar maganar su. Tunda wallahi ka ji ma har yau bisa ga matsayin garin muke, mutanen garinmu akwai masu gonaki Adaran Bukar, amma suna nan Falali zamme. Maza Adaran Bukar su a can zamme, akwai gonakin su nan gare mu, muna noman su, muna hake musu gonakin su. Wallahi ka ji ce maka kenan ni na sa Adaran Bukar, na san Adaran Bukar gaba da baya. Ƴan uwanmu na babu na ganga, duk zuri Adaran Bukar ƴan kaka guda muke, babu na ganga gare mu. Amma insha Allah in na samu cikakken bayani dangance da hashashen da an kace ai mu butukka, in tabbata haka na ina faɗa maka. Lalle guda ƙurƙiya guda da an kwashe ɗakin ta mata aure, ɗaya ƙanan ubana ta, ɗaya ƙanan ubana ta an kwashe ɗakin ta. Ta yi gudu, yanzu haka ta nan gida. Ta yi gudu ba gare ta an kwashe ɗakin ta, an ka ɗebe maka kayan ɗaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sarrama na la ko to masha Allah. Awo yara na ban dukkan gari na sun kawo. Lalle ban dukkan gari na sun kawo shi butuk. To ban san dai ko butuki na sun kwashe. Dai na lokacin na ji an ce dai hadda na social, to ban sani ba haka nan na ba gaskiya, amma shi wanda dai ni tabbate akwai na wani yaro wanda aka ce Hayya dan Tanko can yamma wajen da an kai zama da sotan ta wajen maraya dan butuki shi na wurin ɗan mahautattan. Yaro mai sayar da sigari haka, to shi ne sa ta an shi an hoshe mishi, sun kashe mai kaya. Lalle shi na tabbata an ce sun hoshe mai butuki. Da ba sani bashar su da shahabu ko ana. Da dai har ɗakuna sun ɗauko shi. Amma ba 'yan ta'adda na ba. 'Yan ta'adda ai mutane ba su wace duka. Akwai sarwa su ban dukkan nan sarwa ba su hita ba. Da 'yan mayya hakan sarwa ba su hita ba. Akwai wanda ba su hita ba dama. Su ana cikin gari. Insha Allah. Lalle ban dukkan rana cikin gari sun ka yi wannan aiki. Tunda shi ma yaro wanga wanda aka washe wa butuki lokacin da ya komo a malo yadda ka ce mai isu an san ko su ana. Lalle ya ce mai isu an san ko su ana. To ban san yadda abin zai kwashe ba tunda an san ko su ana.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Ahad, yau Dimanche ce, 22 ga wata na biyu na Musulunci Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma Diset 17 ga wata na takwas Ot ko Augusta miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan odiyuka da kunne na basira. A shekaran jiya ran Landi na gabatar da bayani akan bayan Allahn da suka rasa rayukansu a Adaran Bukan nananga, wato ƙauyukan garin Tawa. Allah ya yi musu rahama, Allah ya yahe musu. Muka tabbatar ma duniya cewa mutanen wannan gari su ji tsoron Allah, wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu suna haɗa kai da 'yan ta'adda, suna ba su labaruka da makamantansu. Ga ainihin bidiyon da na gabatar yana nan cikin shafina na TikTok wanda kuke gani na da waɗannan tufahi, wato ranar Litinin kenan. Hani bayani in kuka saurari bidiyon na ce da yankin Adari abin da ya kewaya ya kai ainihin wato abin nan wajen su ainihin Hilinge da abin da ya shahi yankin su Tilaberi ko da abin nan na nan ga yankin su Adari da abin nan duka inda akwai 'yan ta'addan nan, muka ce akwai haɗin kai da wasu 'yan gari lalatattu waɗanda suke ba su ransayima ko hukuma ta tafi a ce ga iko na ya zo, ga iko na ya taho wate da makamantansu. To an samu 'yan adaran bukan su yi ta magunguna a kaina. Suna ganin wai kawai na ɓata musu gari da na ce akwai wasu tare da 'yan ta'adda. To Allah ya shaida ya san ni da zuciya guda na muke yi wannan nasiha, kuma wallahi tallahi muna yi ne dan talaka. Yau shekara 2 muna tsaye-tsayin daka wajen kare haƙƙin shugabanninmu, ƙasarmu ta Nijar da talaka, ko rai ko mutuwa, ba gudu kuma babu ja da baya har gobe. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, Allah ya san mu muna yi na dan shi. Suka yi ta magunguna su garinsu babu shaidanu, babu 'yan ta'adda, babu irin magungunan da ba su yi ba dai in kuna yawo cikin social media akwai karo da su. Wayannan mutane da kuka ji sun yi wannan odiyuka 'yan adaran bukan na, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa babu wanda ni sani, in akwai wanda ni sani ka Allah ya bani ikon kai gobe da sahi. 'Yan adare na, amma saboda baƙin cikin da suka ji na nasihar da na yi da jan hankali, wasu daga cikinsu sun hito suna ƙaryata ni, suna faɗin lalakun magunguna a kaina, suka ji ciwo, suka ce wallahi sai mun samu prep akan magungunan da Malam Hassan yake faɗa. To gashi, kun ji daga cikin mutanen da sun ka taho daga cikin Adari, an hoshe musu shaguna, an hoshe musu ɗakuna, an kwashe kaya. To su wa'yanga wani iri na? Kai wanda ka taho kana ce a ji tsoron Allah, yanzu su wa'yanga wa'yanne iri na? Wanda ya iya taka gida ya kwashe ya kwashe kayan mace cikin ɗaki, ko ya kwashe shago ya kwashe kayan shago, shin a game kai da shi na a bashi kuɗi ya ba da labari ga hukuma nan ta taho, ga hukuma nan ta koma, ko ya kai isansu shi na zai masa wuya? Sai ku auna ku gani yan uwa musulmi, sai ku yi adalci. In dai har mutum ya iya takawa ya kwashe shago, ya kwashe kayan da a ciki, ko ya kwashe ɗaki, ya kwashe, kaje a ƙarshen ma bayanin shi bawa Allah kaje ci suna dai ban dukkan nan na cikin gari waɗanda an san su. To kaga Allah ya nuna gaskiya. Da haka mu duk wanda zai ci mutuncin mu ko shi aibanta mu ko shi faɗi duk abin da zai faɗa, babu matsala, faɗi duk abin da zaka faɗi. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan madakata, yau shekara 2 ana yi. Da yawa sun zubar da makamman faɗa, sun dawo sun raida magungunan da aka faɗa gaskiya da kuma gaskiyar ta ita ce a tsaye har gobe. Ga mu ana yi da mu kuma muna faɗi ana ji saboda mi? Saboda gaskiya ta. Saboda haka mu ba mun ce wai adari duk mutane na waɗanda 'yan ta'adda ko tare da 'yan ta'adda suke ba. Mutane su yi adalci, a koma a saurari bidiyon da na gabatar. Cewa ni akwai wasu ɗaiɗaiku duk inda ya 'yan ta'addan nan masu amsar zakka suke nici cikin Nijar. In ka bincika sai ka samu akwai ɗaiɗaiku 'yan gari da a tare da su waɗanda ke ba su labaruka. Saboda haka an ka kasa samun bakin zaren al'amari, saboda akwai wasu ɗaiɗaiku ɓata gari da a tare da su. Wannan shine bayanin da mun kai. Ai ba ce da mun kai duk gari tare da su na shike ba. To Allah kai muna jagora, Allah ka ci gaba da bayyanar da gaskiya, Allah ka ci gaba da tona asirin maƙaryata, Allah ka ci gaba da tona asirin azzalumai, dukkan wanda bai son zaman lafiya a ƙasar Nijar, in mai shiryuwa na Allah ka shirye shi, in ko da iliminka Allah bai shiryuwa, Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu na Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'armée, tsaye na yake tsayin daka wajen gani ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kama masa, Allah ka kama masa, Allah ka bar sa da iyawarsa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku saurara, kuna ganin kamar wai muna yi ne don mu ci muku mutunci ko mu tozartar da ku, ba haka ba ne ba. Yanzu ga bidiyo ga ta, ku saurara game da ikon Libya Police da ke bakin ƙofar da kuma ga abin da Nijar, game da abin da Nijar ke cewa. Yaya kuke ganin abin zai kasancewa in har haka abin da suke cewa ya faru?
Duk wanda ya buge ku, ku buge shi. Duk sojin da ya buge ku, ku buge shi. Dan ubansu. Ba su ba ne suka kira mu. Kar ku shiga da mutum mota, ku ta. Dan buro ubanku. Ha? Ku ba mu je ko ina, ba safara ba ne ya kira mu. Dan ubanku. Ka buga da bindiga, buga. Kai dan wane ne, buga mu. Ku ku kira mutane kuma ku yi musu walakanci, ha? Nan kamar gidanmu yake, safara na Nijar ne, ba wanda zai mana walakanci, ba mu zuwa ko ina.
Kokon sanye da ku da mai gidanku, mai gidanmu, ku gyara. Matuƙar wanga abun kuna so ku yi abu mai inganci wanda ya zo ba tare da problem ba ko wani abu makamancinsa, matsayinku na hokon sanyi. Lalle dole wannan al'amuran sai kun bi unguwa unguwa kuna rubuta sunayen mutane. Yanzu dan Allah ku ji maganar da bawan Allah gake, sannan kuma ku dibo abin da ikon Libya suke so su ce ma mutanen ka. Tsakaninku da Allah, ganinku bayan Allah ga yadda suka tara, ko kuka kira su, ko kuka kira su, sun ka yanke ayyukansu, sun ka je ba ku gyara musu ba, to har matuƙar an ka buge su kuma kun gani inda suka na ga magana ba za su hankuri ba. Ga dai wannan yana magana, kun gani kun shi. Me abun da nake so ku gane, lalle sai dai ku riƙa bi a hankali a hankali, ba wai ku kira mutane kai tsaye ba ku ce kowa je, kowa zai je saboda mai buƙata ce. An dada hanyar mota yanzu, inda kuma mutane ne sifa sai ta mota, da yanzu duk bayan Allah wasu sun hau mota sun tafi ma ba su jiran wannan jirgin. Mai baske kamar yanzu in ka hau mota a front ka tahi, mai kana iya samun matsaloli da dama. Ku ne kuke ba da shawara kuke cewa a bar tahiya ta front, sannan ku ne kuma kun ka ƙi ba da damar da za a samun laissez-passer wadda za a ba hanya a tai lahiya. Sannan jirgi kuma kuɗi sun kai 3000. Shin wai ya mutane za su yi da rayukansu? Yaya ne bayan Allah ka shekara nawa kana neman kuɗi, ka zo kai tsaye sai ka wata uku huɗu ka ɗauki kuɗin nan gaba ɗaya ka ɗan guma makatu kana so ka tai gida. Kenan za a yi ta ci gaba da zama cikin ƙasa haka tare da mu da ku, kuma a yi ta shan wahalhalu, a yi ta ganin rahin juna. Kuma kuna koma kuna cewa mu muna manque de respect. No, ba manque de respect ne, kuma kuna da rashin fahimta tsakaninku da mu ne. Idan da ya kasance kuna fahimtar mu, na rantse da huwal lazir Rahman duk ba a samu waɗannan matsalolin. Mu muna roƙon Allah, Allah ya kare mu ga dukkan wata masifa ta duniya da jaraba ta duniya da ma lahira. Sannan muna mu roƙon Allah, Allah ya raba mu da shiga wahalar da za mu zuwa muna tsugunne tsugunne kan ku gyara muna, ku gyara muna. Muna ma Allah wannan roƙon, mu bayan Allah ne. Sannan muna roƙo ga Allah subhanahu wataala, Allah ya raba mu da shiga wahala ko jaraba wadda za mu zuwa muna tozarta a gaban idanuwanku, a gaban duniya, ana filiman mu, ana haska mu duniya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.